Salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 2 ga watan Sha'ban, wata na takwas a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Muna bisa kan Suratul Nur, sura ta 24 mai ayoyi 64. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan ayata 28. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 29, laisa alaikum junahun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Laisa alaikum junahun, babu laihi a gare ku, an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin, ku shiga cikin gidaje waɗanda ba waɗanda mutane suke zaune a cikinsu ba, fiha mata'un lakum, a cikinsu akwai ababen amfaninku. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa. Abubakar ne Siddiq, yarda Allah ta tabbata a gare shi, bayan an sabkar da waccan aya wadda ta yi umarni cewa duk in mutum zai shiga gida ya nemi izini ya yi sallama, sai Abubakar Siddiq ya ce, ya ma'aikin Allah, aika akwai manya-manyan 'yan kasuwa na Makka waɗanda suke kai kawo tsakanin Sham da Yaman, suke wato zuwa a harakokinsu na kasuwanci, suke zuwa Madina da sauransu. To bisa hanyoyinsu akwai gidajen da suka yi waɗanda suke sabka suna hutawa, ko kuma suke aje wasu daga cikin kayayyakinsu a cikin gidajen nan. To yanzu ya za su yi su wa'annan? Sai Allah ya saukar da wannan ayi, ya ce babu laihi a gare ku shiga gidajen da babu wasu mutane waɗanda suke zaune a cikin gidajen, kuma kuna da wata buƙata cikinsu ko wasu ababen amfani. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce wannan ayi tana zance ne akan wato shaguna waɗanda ake yi su ma matsayin gidaje suke, da makewayu, ko kuma gidajen wanka na cikin gari, ko kuma wato gidajen da ake yi domin sabke baƙi kawar otal-otal da makamantansu. To wannan an yi rangwame cewa mutum yana iya shiga otal ba tare da ya yi sallama ba ko an yi mashi izini na wannan, ko kuma wani daga cikin gidajen da ke da kwai wasu buƙatoci na mutane. Kenan Allah ta'ala ya ce babu laihi a gare ku shiga gidajen da babu wasu mutane da suke mazauna cikin gidajen, kuma ciki kuna da wasu ababen amfani. Kenan a nan babu laihi gare ku, Allah yi maka rangwame, kuna iya shiga ba sai kun jira izini ba. Wallahu ya'lamu ma tubduna, Allah ya san abin da kuke bayyanawa na maganganu, wa ma taktumuna, da abin da kuke ɓoyewa. Saboda haka dama sirrin da yasa aka hana mutum ya shiga gida shine domin saboda kai ya cutar da mazauna gidan ta ɓangaren ya faɗo kai tsaye ba tare da ya nemi izini ba. Saboda haka idan gida ya zamana ba gida ba ne wanda wasu 'yan adam suke zaune a ciki, gida ne wanda aka ware domin ajiyar kayayyaki ko kuma domin wasu buƙatoci, wasu ababen amfani, to wannan ayat ta nuna cewa su ba dole ne sai mutum ya nemi izini ba ya yi sallama a wajen su gansu. Don haka in ka ga mutum ya shiga gidan wanka bai yi sallama ba, kakka zarge shi. Na'am.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
Qul lil mu'minina, ka faɗa wa masu imani maza, ya ghuddu min absarihim, su ɗora rumce gannansu, wa yahfazu furujahum, kuma su tsare farjojinsu, zalika azka lahum, wannan shine yafi tsarkaka a gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah mai ba da labari ne game da abin da suke aikatawa. Wani mutum yana tahiya wata rana sai ya haɗu da wata budurwa, sai ta kalle shi ya kalle ta, ya yi ta kallanta, Har sai da ya ji gam ya kai ma wani iccen dabino karo. Da ya kai ma wannan iccen dabinon karo, kawai sai ya cage mashi hancin shi, jini tar yana zuba. Sai ya riƙe hancin shi, ya ce, amma wanga jinin bai kamata in shahi ba sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Riƙe hancin shi sai ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba shi labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan raunin da ka ji shine kafara wannan zunubin da ka aikata. Kuma sai Allah ya turo mala'ika Jibril da wannan aya, ya ce, kullil mu'minina, ka faɗa wa masu imani maza, ya guddu min abasarihim, su ɗora rumce gannansu. Mana ba daidai ba ne ga mai imani namiji ya ɗora sakin ganin shi ya ta kallon abin da ya ga dama a duk lokacin da ya ga dama ba ƙaidi. Shi duk abin da ya ga dama zai kalla, to wannan ba cikakken mai imani ba ne. Shi yasa ma Allah ya ce kullil wa mu'minina, ka faɗa wa masu imani. Da zaran kai kana ganin baka ciki, to shikenan ka hutar da kanka. Wannan saƙon Allah ne ya ce ma annabin shi ya faɗa wa masu imani ya guddu min abasarihim, su ɗora rumce ganin su, su bar sakin ganin su yana kallon abin da bai halatta a kalla ba. Wannan kuma ya shahi dukkanin abin da Allah ya haramta a kalla, to dole ne mai imani ya kame ganin shi. Kenan al-ghaddu a larabci wato shine rumce fatar ido, shi ake ce ma al-ghadd. Kenan shine mutum itbaqu jafnul ayn, shine al-ghadd. Shi yasa wani sha'iri ya ce, fa ghudda tarfa innaka min numairin fala ka'ban balaghta wala kilaba. Yace fa ghudda tarfa, rumce idanka, innaka min numair, kai kana cikin numair, haka baka cikin wasu mutane masu daraja. Kaga Allah ta'ala ya ce ya ghuddu min absarihim, sai ya ce bayan haka ya ce mi wa yahfazu furujahum, kuma su tsare farjojinsu, su kiyaye al'auransu, su tsare farjojinsu, kar su yi zina, su tsare farjojinsu, kar su dora bayyana tsiraicinsu. Kenan shine ma'anar tsarewa. Dama tsarewan ɓangare biyu ne: su tsare ɓangaren su zamo masu kamun kai, kar su aikata zina, sannan kuma su tsare farjojinsu, kar su saki su bayyana su. Kaga bayyana tsiraici a musulunci haramun ne, ko namiji ko mace. Da mutum ya zo yana yawo da ɗan gajeren wando kuma balagagge ƙato, to yana bayyana tsiraicin shi, bai bi umarnin Allah ba, don haka ya saba ma Allah. Shi yasa aka ce bai halatta ba ɗan balo musulmi ya zo da gajeren wando wancil wancil yana yawo cikin mutane. Idan za ka yi balo, dole ta zama ma dole sai ka yi, to ka sanya wando irin na musulmai. Har ka ce za ka yi ta kuma tare da koyi da kafirai, duk abin da suke ciki kai ma irin shi za ka yi. To in kai haka nan ta zama haramun lokacin, domin saboda Allah ya hana musulmi ya ɗora bayyana tsiraici. Idan dole sai ka yi kokowa, kai uba ne, kana da mata, kana da ɗiya, kana da wato surukai, bai kamata ba ka sanyo gajeren wando ko kuma walki. Wannan ma ɗan kamfani ko kila sai yake sanyawa, ya zo da walki ya ɗora wucil-wucil yana bayyana tsirecin shi, a ɗauke shi a nasa shi ga ƙasa. To in idan ka ya zama ƙyanƙyashashe, baka jin kunya a kada ka, matarka baka damu ba ta gani, ɗiyanka baka damu ba, duk wani naka wannan kai ba matsala bane gare ka, kuma kokowa ta zama ma dole sai ka yi, to ina laihin ka sanya dogon wando, ka ruha ma kanka asiri, ka abin ya ma yawa. Don haka kokowa da balo yana cikin abubuwan da suke sanya su su zamo haramun. Wannan sabon Allah da ake ciki shine kasancewar masu yin su suna bayyana tsiraicin su. Dan kokowa yana bayyana tsiraicin shi, domin tsiraicin namiji daga cibiya zuwa gwiwai. Da mutum ya bayyana wani abu daga cibiyan shi zuwa gwiwan shi, to ya bayyana tsiraicin shi. In kuma mutum bakin jahili ne, sai ya tsammana a shi bai bayyana tsiraici ba sai in an gani an ga abin gaba ɗaya. Ga wannan kenan ai jahilci ne. Ya zama kai baka san tsiraici ba, da an ce ma tsiraici shi kake, duk abin da ka bayyana ba tsiraici ba ne. Sai in ka bayyana abubuwan duka sannan ka bayyana tsiraici. A wannan ai ya wuce tsiraici kuma ana zance. Idan ya zama na mutum ya wato ya bayyana gaban shi ko bayan shi, ai wannan walla ake ce mashi. Wannan ba zancen tsiraici ba ne ka bayyana. Don haka bayyana tsiraici shine wato al'aura wadda ake ce ma al'aura a musulunci. Malaman fiqh sun ce al'auran namiji daga cibiya ne zuwa gwiwai. Haka kenan shi yasa namiji da wata larura za ta sanya ya rasa tuhahi kuma ga lokacin sallah yayi, Sai a baya shawara a ce to in dai zane ne kaɗai gare ka, ɗarmo shi. In ka ɗarma shi tun daga kai ƙoƙari ka rihe cibiyarka da ƙasan ciki, shikenan kai sallan ka ta yi zam, babu matsala. Amma mace fa, malamai suka ce almar'atu kulluha aura, mace gaba ɗayanta al'aura ce. Wasu suke cewa sai huska da tahin hannu, wanda suke faɗa haka ba su yi da gano yadda abin yake ba. Ai babu wata huska, yau huska ba ta ma hatsari ba, mace gaba ɗayanta al'aura ce, hadda huska al'aura ce. Shi yasa dole sai ta rihe huskanta. Yo in ma mutum ya akwai malaman fiqhun da suka ce zamanin annabi akwai matan da suke bayyana huskokinsu. To amma kaddara haka ne, akwai wanda suke bayyana huskokin. To yanzu rihe shi shine yahi zama kamun kai da kimci gare su. Don haka ala kulli hal mace gaba ɗayanta al'aura. Wani zai iya ganin cewa a cikin sallah an yi wa mace rangwame ta bayyana huskanta, amma kuma ana ganin cikin jama'a in tana yawo in ta bayyana huskanta akwai hatsari. Eh, saboda shi cikin sallah malaman fiqh kamar yadda Fakhrul Razi ya ba da amsa akan haka cikin tafsirin shi, ya ce a cikin sallah domin saboda akwai takurawa gare ta sai Allah ya mata rangwame, amma wajen sallah ita gaba ɗayanta al'aura ce. Don haka Allah ta'ala ya ce a faɗa wa maza masu imani ya guddu min absari, su ɗora rumce gannansu, wa ya hafazu furujahum, kuma su ɗora tsare farjojinsu. Zalika azka lahum, wannan shine yafi tsarkaka a gare su, shi yafi alheri gare su, shi yafi tsarkake zukatansu, sannan shi yafi sanya su su zamo masu kamun kai. Amma da zaran mutum ya zamo yan kalle-kalle gare shi, ko da ma waya salula ce gare ka kana yan kalle-kalle, to kana cikin hatsari. Wataƙila ka zama ɗan uwan shedan, domin yanzu yana cikin hanyoyin da shedan ke samu ya samu aboki da wuri. Duk mutumin da yake kalle-kallen abubuwan banza a waya, wallahi shedan yana gaugawan shiga jikin shi dalilin wannan. To kaga wani bi da kaga mutum ya bi wasu hanyoyi mara kyau, ko ya ɗora auren hannun shi, ko ya ɗora yin wasu ɗan mutsu-mutsu, to za ka ga cewa shine ya ƙi bin dokan Allah. Don haka ya takura ma kanshi, ya motsa ma kanshi sha'awan shi, yanzu sai ya rasa yanda za yi, dole sai ya bi wasu karkatattun hanyoyi. Allah ta'ala ya ce zalika, wato kame gani da kuma tsare al'aura, azka lahum, shine yafi tsarkaka gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah mai ba da labari ne game da abin da suke aikatawa. Saboda haka ko cikin duci ka shiga ka aikata wani abu, to Allah yana sane kuma zai ba da labari game da abin da ka aikata. Na'am.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Wa qul lil mu'minati, Allah ta'ala ya ce kuma ka faɗa wa mata masu imani, yaghdudna min absarihinna, su dora rumce gannansu, wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare farjojinsu, wala yubdina zinatahunna, kuma kar su bayyana kwalliyansu, illa ma zahara minha, sai dai abin da ya bayyana daga gare ta. Wal yadribna bi khumurihinna, kuma su dora zubo mallubayyansu, ala juyubihinna, akan wuyoyinsu, wala yubdina zinatahunna, kuma kar su bayyana kwalliyansu, illa li bu'ulatihinna, sai dai ga mazajensu, aw aba'ihinna, ko uwayensu, Maza, aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma uwayen mazajensu, aw abana'ihinna, ko ƴaƴansu, aw abana'i bu'ulatihinna, ko kuma ƴaƴan mazajensu, aw ikhwanihinna, ko ƴan uwansu maza, aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu maza, aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu mata, aw nisa'ihinna, ko kuma matansu, kenan nana wasu ya su mata musulmai, aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da damar su ta mallaka, aw tabi'ina, ko kuma masu biyar mutane, ghairi ulil irbati, banda ma'abutan buƙata, ma'abutan sha'awa, minar rijali, daga cikin maza, aw tifil, ko kuma 'yan yara, allazina lam yadhharu ala auratin nisa, waɗanda ba su iya cinkayo al'auran mata. Wala yadribna bi arjulihinna, kuma kar su ɗora bubbuga ƙawahuwansu, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, domin a san abin da suke ɓoyewa na kwalliyansu. Wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, la'allakum tuflihuna, domin ku samu rabauta. Wa kullil mu'minati, Allah ta'ala ya ce kuma ka faɗa wa mata masu imani, yaghduduna min absarihinna, su dora rumce gannansu. Kamar yadda Allah ya yi wa maza umarni da kame gani, haka su ma mata Allah ya masu umarni cewa su ma su dora rumce ganinsu. Don haka bai halatta ba mace ta ga ɗan saurayi ta yi ta kallon shi har sai ya sha kwana. Wannan kuskure ne. Ko kuma wasu daga cikin jahilai ji suke waya musulunci ya haramta ma maza ne kallon mata, su mata halatta su kalli maza. Don haka sai ta sanyo katuwa ta yi ta kura ma maza ido, ta yi ta kallon su. Wannan kamar kaga dai ayoyin jere suke da juna. Yadda Allah ya ba maza umarni su dora kame ganin su, haka ya ba mata umarni. To da a ce maza masu imani suna aikata haka, mata masu imani suna aikata haka, da sharri yayi kaɗan cikin al'umma. A shi kenan an yi maganin shaiɗan. To kaga duk da aya ta yi umarni da kame gani, amma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da halaccin kallon macen da mutum yake da wato manufan ya aure ta. Idan neman aure ne mutum zai, ya halatta ya kalli wadda zai nemi aurenta, ya halatta wato ya gane ta. Amma matuƙar ba da manufan neman aure ba, to gani kallo in dai ba na larura ba ko buƙata, haramun ne a musulunci. Na larura kamar ya zanto magani ne zai mata, na buƙata kamar ya zamanto karantar da ita ne za yi. To wannan shi kadai ne, da kuma wato ba iyakansu kenan ba, ma'ana shi kadai na laruran da na bukatan su kadai ne suka halatta. Amma sauran abin da ya biyo baya to zai zamanto kawai ƙarƙashin sabawa Allah. Duk macen da ta yi zuba ido ta kalli wato maza, ko kuma namijin da ya zuba idon shi ta kallon mata, to zai zama yana cikin hatsari. Kamar yadda na mai hikima ya ce, kam nazaratin fatakat fi qalbi sahibiha fatka sihami bila qausin wala watari. Wato kallo nawa ya hallaka zuciyar mai shi, hallakawa irin wadda kibiya take ma mutum ba tare da an halba ta ba. To yanda kasan kibiya za ta iya hallaka mutum ko, to haka nan ne shi ma kallo. Kallo ma wani kibiyan shi ya fi hatsari akan kibiya ga ta ƙarhe mai tsini. Domin ita ce wannan ciwo ne za ta ji ma kawai ta bari. Akwai mutumin da wallahi sanadiyan kallon wata ya gama da duniyar shi da lahiran shi har abada kenan. Kuma akwai kisoshi da yawa, dan ba lokacin karanto su ba ne ba nan wuri. Don haka akwai tarihuka da yawa wanda suka nuna duk mutumin da yaki Allah, yaki annabi, yaki bin umarnin Allah, to yana cikin hatsari. In dai kullum zai saki idon shi ta kallon wanda ya ga dama, mutum nawa a tarihin rayuwar shi wanda daga kallon wata, wannan kallon yayi sanadiyar hallaka rayuwar shi da tarwatsa ta, da rayuwar shi ta lalace, kuma lahiran shi ta lalace baki ɗaya. Saboda haka Allah ta'ala ya ce a faɗa wa mata masu imani, musamman mutanen da suke zama akan hanyoyi ko shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabban shi, kashe ku da zama bisa hanyoyi, in kau ba makawa sai kun zamna, to ku tsare ma hanya haƙƙinta. Suka ce, ya ma'aikin Allah, kuma menene haƙƙin hanya? Ya ce haƙƙin hanya shine rumce gani. Duk mutumin da wajen zaman shi ko wajen sana'ar shi bisa hanya ne, to dole sai ya yi taka tsantsan. In ba haka ba, to wajen ya sai da kayan saidawan shi, sai ya sai da imanin shi da addinin shi. Da zama na kai dan saide-saide ne bisa hanya, amma duk wanda ta wuce, mai kwalankwalbi da mai awara da mai tallar banana, duka sai ka kira, kuma ba dan ka sayi ba, dan ne ka mata ba'a. Kawai shi kenan ka kira kai ta wato maganganu na banza da wuri.
Kaga wato ƙarshe daga nan ne mutum zai kai kanshi ya bugo inda bai dace ba. Don haka Allah ta'ala ya ce a faɗa wa mata masu imani yaghdudna min absarihinna, su ɗora rumce gannansu, wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare farjojinsu, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kuma kar su bayyana kwalliyansu sai dai abin da ya bayyana daga cikinta. Me yasa aka ce kar su bayyana kwalliyansu? Domin mace bayyana kwalliya a gare ta kamar gayyatan mazinata ne da fajirai a gare ta. Da ya zama na mace za ta ɗora bayyana kwalliyanta, ta yi kwalliya kawai sai ta fito waje ta bi titi, to tana gayyata duk wani fajiri da duk wani wato karkatacce ya karkato zuwa gare ta. Ba shi yasa hadisin manzo Allah sallallahu ba ya ce cikin ƴan wuta guda biyu waɗanda ba a gwada mana su ba, manzo Allah ya ce akwai nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, mata waɗanda ga su sun sanya tuwahi amma kawai sun tursuki. Sai manzon Allah ya ce ma'ilatun, waɗannan karkatattu ne, sun karkace ma daidai. Sannan mumilatun, masu karkato hankulan wasu mazaje ne. Duk macen da ta yi kwalliya raɗam maɗau kuma ta hoto waje ta kama titi, to wannan ta yi irin aikin karuwai. Ko da ita mutum ne kirki ce, ran nan dai ta ari irin kayan karuwai ta sanya, domin haka karuwai suke. Wannan karuwai ne, matan banza su aka sani za su sha kwalliya sosai, kawai sai su fito su bi titi suna neman kenan su dama 'yan kasuwa ne. Amma mace mai kamun kai, ke ba baiwa ba, kina matsayin ɗiya, kuma ba fasika ba, ba fajira ba, kuma ki yi kwalliya sosai, iya kwalliya, sannan ki hito ki bi titi, yau ina zaki? Ba wai kwalliya ba gaba ɗaya, daidai da turare mai ƙamshi wanda yake tashi, idan mace ta sanya haramun ne ta fito waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkanin macen da ayyuma mar'atin ista'tarat, duk macen da ta feso turare, thumma marrat ala qaumin liyajidu rihaha, sannan ta zo ta wuce wasu mutane kuma tana gurin su ji kamshin wannan turaren nata, fahiya zaniya, to wannan mazinaciya ce. Yasa manzon Allah ya ce mazinaciya ce? Domin mazinata aka sani da haka. Karuwai su ne ke neman turare mai kamshi mai tashi, sai su barbado a jikinsu. Suka barbado a jikinsu sun sha kwalliya, sai sun nemi inda gungun maza yake sai su wulga. In sun wulga su yi kawai ba su damu da mazan ba, su kuma ba abin da ke cikin zuciyarsu sai mazan. Da haka za su yi kawai ba ta mazan suke ba, su ta sha'aninsu suke yi, amma gaba ɗaya tunaninsu da jikin suna nan kan waɗannan mazan. Don haka sun san cewa duk inda suka wuce da an ji kamshin turaren nan, don da ji kamshin turaren yanzu me zai in ma hankalin shi baya nan sai ya ɗora kallon wane ne wanga waccan ce. To lokacin sai ta rangwada ta yi yabi dama karuwa ce. To kuma sai ke kika zo kika yi, ke mace mai kamun kai, ina alaka ke da irin wannan aikin? Don haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk macen da ta sanyo turare ta fito daga gidanta ta wuce wasu mutane don su ji kamshin ta, to wannan mazinaciya ce. A wata riwaya kuma sai ba a gayi ba, manzo Allah ya ce fahiya kaza wa kaza, haka wani marawaici ya faɗi. A wata riwaya kuma sai ta faɗi ƙarara cewa ita ta zama mazinaciya kawai wannan abin da ta aikata. To balle a ce mace ta yi kwalliya tun daga sama har ƙasa, ta yi kwalliya sosai, kuma sannan ta fito ta bi titi. Wannan ba aikin 'ya'yan musulmai ba ne ba. Idan kun ga ɗiyan kafirai suna yi, ya kamata ku gano cewa mu lakum dinukum waliya din, su addinin su daban, addinin mu daban. Da haka babu wani zancen a ce a wai ta 'yan lakwal ce ko 'yan lise ce ko university take. Yau ba kai ka heta ba, bara'u, kai ka heta kuma musulma ce, diyakka ce. In kuma ka yarda ta zama kafira, shikenan ka sake ta. Dole ne ta tsare dokokin musulunci in dai diyar musulmai ce. Amma kaga idan diyar kafiri ce ko diyar wasu kiristoci, to wannan daidai ne ta je ta yi abin da ta ga dama. Bayan kafirci mi ke da kwai kuma? Ai daga kafirci sai point. In dai aka ce wa kafira ce, to duk abin tana so ta fito sumtur ta yi koyi da awaki. Dama Alqur'ani ya sifanta su da cewa rayuwarsu irin ta dabbobi ce. Amma yanzu me abin burgewa cikin bayyana tsiraici? Duk wanda yake ganin shi in ya fito suntur, ko irin kattan nan masu koyi da turawa, zai ga mutum wai ya fito suntur da ɗan gajeren wando da yadda bardar gashi hudi keke, wani ma uba ne, amma wai shi yake wai shi wani bature mai baki da kawai sai hoto da ɗan gajeren wandon shi tsalalam tsalalam ko kuma ya ba shi, yana bayyana tsiraicin shi.
Yana yawo cikin kasuwa yana goga ma mutane hamatashi. Wato idan su kafirai sun yi, ba wani abin mamaki ba ne. Kafiri dole ne rayuwa irin ta dabbobi, dole ne duk wayan shi, duk ilimin shi, duk ƙwarewan shi, duk wayewan shi, in dai ya tsaya kafiri ko, to dole ne sai ya yi rayuwa irin ta dabbobi. Amma kai musulmi, ya haɗa ka da irin wannan? Don haka Allah ta'ala ya ce wa ya hafazna furujahunna, kuma su tsare farjojinsu. Kenan ma'ana su tsare farjojinsu, kar su bayyana su, sannan kuma su tsare farjojinsu, kar su yi zina. Wala yubdina zinatahunna, Allah ya sake jaddadawa cewa kar su bayyana kwalliyansu. Wato haramun ne mace ko mai aure ko mara aure ta yi kwalliya ta fita waje, haramun ne, domin wannan shine ɗan aiken zina. Duk wadda za ta yi kwalliya ta fita tana yawo ga titi, to saƙon zina ne take turawa ga maza, kuma kamar tana gayyatan maza ne zuwa ga kanta. Ke sa irin waɗannan matan duk abin da ya same su babu asha babu kaico a kansu. Duk macen da dama ko can suntur take yawo, sai aka ce ta yi zina ko ta cikin shege, yau dama me za ta yi? Abin da take nema ne sahi da murice same ya same ta. Ai musulmai dokokin da Allah ya sanya masu, wannan dokokin su ne tsari gare su, kuma su ne suke daɗaɗa zamantakewarsu, su sa kowa ya zauna lahiya. Amma ya zama na gari cike yake da balagaggu matasa waɗanda sha'awa tana motsa ma jikinsu, suna jin wato shi kuma sha'awa idan ta motsa, kar ka yi tunanin cewa akwai wani abu da ke tsaida ta. Wallahi takawa da tsoron Allah, wani bi sha'awar ɗan adam tana rinjayar tsoron Allah shi. Mutum nawa aka samu da imanin shi da tsoron Allah shi, amma sai ka ji an ce yayi zina, daga baya zo yayi tagumi. Ai ta mamaki, da gaske ne yayi? Eh, domin sha'awa idan ta motsa, wallahi imani da tsoron Allah bai cika tsaida ta ba. Ko da mutumin da gaske mutum ne mai tsoron Allah mai imani, in dai sha'awa ta motso, yana tabbatar maka tsoron Allah da imani wani lokaci murƙushin imani take da tsoron Allah. Saboda haka wato maganin abin shine kawai kar a gwada, kuma sannan kar ka kama hanya. Amma matuƙar mutum ya taurin kai ya ƙetare wannan dokokin na Alkur'ani, to bai isa bai tsare kanshi. In ka ji an ce liman ya yi zina, saba ma wannan ayoyin ne yayi, bai rumce idon shi ba da Allah ya ce a rumce, sannan bai bi matakan da Qur'ani ya shata mai ba. Wallahi ba liman ba, in shine kad qamatu salatu yana iya zina. Kaji an ce malamin islamiyya ya yi ma wata ciki, wato wajen ire-iren wannan rashin tsare dokokin ne. Ba shi yasa ba karatun da ya gabata nace ko Bulugul Marama zaka fassara mata, bai halatta ka keɓanta da ita ba. Daga keɓanta ya wasu me yake kaiwa a ce sun yi zina? Ba daga tilawa Qur'ani ba ne, daga tilawan ne mana, shikenan kawai sai a ƙetare tilawa a tule. Don haka Allah ta'ala ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kar su bayyana kwalliyansu sai dai abin da ya bayyana daga cikin kwalliyan. To me abin da ya bayyana? Shine wasu malamai suka ce tuhahin da suka sanya, domin mace idan ta sanya tuhahi, shi da karan kanshi tuhahin kwalliya ne, kuma shi ta rihe jikinta, to wannan shine ma zahara minha. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suka ce ma zahara minha shine huska da wato daga waɗanda suke ganin ta iya bayyana huska. Amma dai da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce a'a, ma zahara minha ba huska ba. Har wasu malamai suna ganin huska ta yi hatsari ta mace, domin yanzu mace ko da za ta rihe jikinta baki ɗaya, inda huskar ta tana waje, to bata tsira ba game da kurayen duniya. Wato in dai musulmai sun tsare wannan, maza da mata, to insha Allah ta'ala alfasha watsuwa alfasha zai yi kaɗan cikinsu. In kuma sun fi tsarewa, to alfasha watsuwa za ta yi babu makawa, babu shakka. Da zaran ya zama na maza suna kame ganinsu, suna rumce idanunsu bakin gwalgwado akan abin da bai dace su kalla ba, kuma suna tsare farjojinsu, mata ma suna aikata haka, to shikenan sai a samu lahiya. To amma in ya zamana ba haka ba ne, ko da su maza suna tsarewa, amma su mata duk in za su fita sai sun nemi matsaccin kaya wanda za su hudo kiransu da tsirecin sai su hudo, to shikenan an samu matsala. Ko kuma akwai lokutan da ya halatta su bayyana, kamar irin wannan iskancin da ake wajen APS. Ya zo cikin hilin balo, A gayyato 'yan mata a cewa APS ne za a masu. Wasu samari har zuwa kallo suke, in sun san ana APS kawai sai su je su ma su yi zaune, kamar dai sun je kallon balo. Kallon APS suka je su yi zaune, su yi tagumi suna kallo ana APS. To shi kuma mushan APS ba a zancen kallo ko shi shine shaiɗanin wanda zaka tardawa yana cewa doka tashi, yana ba da point ko. To kaga wannan, in kai musulmi ne kuma ya zamana sana'arka shine karantar da APS ga 'yan mata, su zo su sanyo mataccen kaya suna yin goho, kana zuwa kana kwatanta musu yanda ake yi, kana ba da maki, to za ka sha maki ka zuwa gaba. Wallahi akwai ranar da za ka sha maki, za ka ga maki. Na haka wannan ba daidai ba ne, yana cikin shaidanci wanda bai dace da mu matsayinmu na musulmai, yana cikin shaidancin da bai dace da mu ba. Kuma wannan kakkai tunanin cewa wai akwai wani wanda zai zo ya hudda. A'a, mu al'umma mu ne za mu cewa ba mu san wannan, dole a hudda shi, a rabu da shi, ba mu ƙaunar shi, ba mu so. Amma zancen ka jira sai wani ya samu mulki mai tsoron Allah ya hana, a'a, ba wanda zai samu mulki ya hana. Wani ma kan bai ma kawowa akan shi cewa ya sanya wannan dokar ya hana ko ya sanya tsari. APS ta zama dole ne mata sai su in ma banda ma taɓarɓare wannan hatsarin kafirai ne. Ina mace, ina wata APS? APS ba aikin mace bace. Kai, ba wai zancen APS ba, ko soji ko police da kaga ana ɗaukar mace ba musulunci ba ne. A musulunci bai halatta ba ɗauki mace police ko soji. Ba a mace ba ta soji. Soji aikin maza ne, mazaje ma cikin mazaje ma sai an tace an tantance. Mata da huwa tuwo suke, naka su suke shirya gida. Su in dai wajen kula da gida ne, nan ne Allah ya halicce su kuma ya ba su ƙwarewa da gogewa. Amma ya zamana za su zo su ɗauki filas ta maza, to za ka ga abubuwa, rayuwa tana ta wahala, abubuwa suna ta taɓarɓarewa, suna lalacewa. Don haka Allah ta'ala ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Amma akwai wani bawan Allah da ya bani labari, ya ce a garin Abuja wata baiwar Allah ta fito ta bayyana tsirecin ta gaba ɗaya bayan ta yi kwalliya. Ya ce gaba ɗaya jikinta ma babu tuhahi, kawai daga rigar nono sai ɗan kamfe, haka ta biyo titi. Ya ce ya rantse da Allah, da ta biyo titi, duk inda ta wulgo gaba ɗaya idan mutane kanta. Na can inda ta baro da nisa ba a daina waiwayenta ba, nan kuma inda ta tunkaro an zubo mata idanu. Ya ce haka ta zo tana tahiya ɗaya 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 ɗaya, kawai sai ta wuce wani mutum da kurash yana sai da lemu ta banana. Bawan Allah da ya zuba mata ido ya kalle ta haka, ya yi ƙuri kamar ya suma, ƙarshe sai ya kasa haƙuri ya aje kurash. Da ya aje kuran shi kawai ya je ya kame ta ƙiri-ƙiri gaban jama'a, ya kame ta ya riƙe ta zama ga ihu. Babu wanda ya ƙanƙare shi sai polisai da suka zo. Su suka zo suka ɓamɓare shi, kuma da suka ɓamɓare shi suka ce ya tahiyan shi, ita suka sanya ta mota, suka fara mata haɗa, suka ce aiki kika ja. To duk wanda ya zo ya ga irin yanayin da take ciki ya tabbatar da cewa in adalci za ya yi, akwai wato bayan Allah waɗanda suna kame kansu ne suna kimcewa. To kuma yake zo ki bayyana tsirecinki. Don haka Allah ya yi gaskiya da ya ce zalika azka lahu. Da haka ya ce wal yadribna bi khumurihinna, kuma su zubo malullubayyansu ala juyubihinna akan wuyoyinsu. Abinda ake nufi da khumur jam'i ne na khimar. Khimar shine abin da mace take lulluɓe kanta, malullubin da za ta zubawa bisa kanta har ya zubo bisa kafaɗanta, shi ake ce ma khimar. Da haka nan abinda ake nihi shine su zubo malullubayyansu wanda suke rihe fuskansu da shi tun daga saman kansu har zuwa inda zai lulluɓe musu ƙirjinsu. Saboda idan ya lulluɓe masu ƙirjinsu to shi kenan wato sifar ƙirji ko kuma farmakin shi ba zai bayyana ba, domin bayyana farmakin shi shi ma fitina ne cikin jama'a. Duk mace mata a lokacin jahiliya da idan suka sanyo malullubi wanda ake zubawa ga kai sai su maida shi baya, in suka maida shi baya sai zama na ƙirjin su waje, sun saki ƙirji kenan, sai suna fitinan maza da haka. Shine da musulunci ya zo sai Allah ya hana wannan, ya ce mace musulma ba ta yawo da ƙirji sake. Da haka in ta sanyo malullubi to za ta zubo shi tun daga saman kanta ya lulluɓe har zuwa bisa ƙirjinta. Shine ma'ana wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna. Allah ya sake maimaita cewa kuma kar su bayyana kwalliyansu Illa li bu'ulatihinna, sai dai ga mazajensu. Haka in mace gwana kwalliya ce, wata gare ta wajen kwalliya, to ta yi mijinta ya gani. Nan ne ake son a yi kwalliya, kuma ita ce kwalliya mai lada. Kuma yanzu wata macen za ka ga tana ta kwalliya, tana ta kwalliya, kamar dai ba ta bayan gari in ka ganta bisa titi. Amma wallahi duk da aka ce an mata aure, ka ba ta wata 3, ka je ka leƙa ka tarra ta, inna lillahi, ka ce ba ita bace ta bisa titin nan. Ashe da ma kwalliya kawai ta bisa titi ce, ta shedanci ce kawai, ita dai ta saba ma Allah. To idan dai da gaske ne mace gwana kwalliya ce, ta bari in ta yi aure ta nuna gwaninta ta na kwalliya. Domin ayar Qur'ani ta ce kar ta saki ta bayyana kwalliyanta illa li bu'ulatihinna, sai dai ga mazajensu. Amma yanzu sai abin ya juye, ya zama na mace in kaga tana kwalliya tana ba ta da aure. A da ta yi aure, bakin ƙarshen kwalliyanta jambaki, shikenan kawai. Zai ganta da kwalliya tana wata 3 gidan aure ko, to shikenan. In ta zama wata ballagaza, sai ta zuba muna fata. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, ko kuma uwayensu. Ana idan mace ta yi kwalliya a jikinta, to waɗanda kaɗai ya halatta su ga kwalliyanta su ne ayat ta zana. Na farko akwai mazajensu ko mijinta, aw aba'ihinna, ko kuma uwayensu. Idan uba ɗiyar shi ce sai ta yi kwalliya sai ya ga kwalliyan nata, wannan babu matsala. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma uwayen mazajensu. Kenan mijin da kike aure, to idan baban shi ga kwalliyanki, wannan babu laifi, domin ke ɗiye shi ce. Aw abana ihinna, ko kuma ƴaƴansu. Idan mace ta yi kwalliya sai ɗanta ya gani, babu laifi. Da kuma ka gana wurin a zahirin aya, ɗan nata ko da geman shi ya hurhura ko, in dai ɗanta ne, bayan ta yi kwalliya sai ya kwalliyanta, wannan babu matsala. Aw abana ibu'ulatihinna, ko kuma ‘'ya'yan mazajensu. Kenan ɗiyan mijin da take aure babu laifi idan ta bayyana kwalliyanta gabansu. Aw ikhwanihinna, ko kuma ‘'yan uwansu. Idan mace ta yi kwalliya, ɗan uwanta namiji, magajinta ko karanta ga kwalliyanta, wannan babu laifi. Aw bani ikhwanihinna, ko kuma ‘'ya'yan ‘'yan uwansu maza. Kenan ɗiyan ‘'yan uwanta maza, domin waɗannan dukkaninsu muharramai ne. Aw bani akhawatihinna, ko kuma ɗiyan ‘'yan uwansu mata, magajiyarta ko ƙaunarta, to ‘'ya'yansu idan sai kwalliyarta babu matsala. Aw nisa'ihinna, ko kuma matansu musulmai. Nisa'ihinna ana nihin kenan ko yasu yasu mata. Ta yi kwalliya sai mace ta gani, amma an ce nisa'ihinna don a nuna cewa musulmai ake ni. Ta yi kwalliya sai ‘yar uwarta mace ta ga kwalliyanta musulma, babu matsala, amma ba a yarda ba kafira ta gani. Ba yahudiya ko ba nasariya ko kafira wadda ba musulma ba, ita wannan ba nisa'ihinna ba ne. Nisa'ihinna su ne malaman tafsiri suka fassara kamar yadda Mujahid ya fassara, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya fassara, cewa ana nihin mata musulmai idan suka gani babu laifi. Aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da damammakinsu suka mallaka. To su ma nan wurin abu ana nihin kenan kuyangu mata, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara aw ma malakat aymanuhunna da cewa kuyangunsu mata. Idan mace tana da baiwa mace, sai ta yi kwalliya sai bai wata ta ga kwalliyanta, babu matsala. To amma in bawa ne gare ta ƙato, to nan wurin akwai saɓani wajen malaman tafsiri. Wasu na ganin bai halatta ba bawa balagagge ya kwalliyanta, wasu kuma suna ganin a bawanta ya halatta. Don haka ma malakat aymanuhunna shi an fassara shi da wato bayi waɗanda suke mata. Awi tabi'ina ghairi ulil irba, ko kuma masu bibiyar mutane waɗanda ba ma'abutan sha'awa ba. Su wane ne attabi'una? To malaman tafsiri sun fassara su da fassarori da yawa, amma dai takaitaccen zance a kansu, wato duk wani wanda yake bibiyar mutane akan wata buƙatar shi wanda babu ruwan shi da sha'anin mata, shine tabi'u. Akwai wanda sun fassara almajirai masu bara, suka ce almajirai wanda shi burin shi kawai ya samu tuwo ya ci, ba abin da ya sha mai kai da matan gida, to wannan shine attabi'una.
Shi yasa ma ayat ta ce ghairu ulil irba, banda ma'abutan sha'awa. Kenan idan su attabi'unan suka zamo akwai masu sha'awa cikin su, to banda su. Kenan idan almajiri ne wanda babu abin da ke cikin tunanin shi kawai illa bayan ya samu tuwon da za ya ci, to wannan fa fassare tana shiga a kan shi, cewa shi idan mace ta bayyana kwalliyarta gaban shi babu matsala. Wasu malamai suka ce abin da ake nihi da attabi'in su ne tsofaffi waɗanda suka tsuha, tsuhan da sun kai ba su da sha'awar mata, don haka suna bin mutane akan wasu bukatocinsu ne. Wasu kuma suka ce akwai tsofaffi waɗanda su ma ake sanyawa da suna rakiyar mata, idan mace za ta yi balaguro sai a nemo tsoho wanda ya tsufa sosai sai ya raka ta. Aka ce su ne attabi'in. Ala kulli hal, attabi'ina kinnan su ne waɗanda suke bin mutane domin wasu buƙatoci, amma Allah ya ce ghairi ulil irba, ba wanda suke ba ma'abutan sha'awa, minar rijal, daga cikin maza. Shi yasa ma suka fassara cewa a wannan kamar mutum giligili haka, giligili ko samna ko laɗihi ko wane ne, wanda dai aka tabbatar da mutum ne mara sha'awa ko wanda yake da taɓin hankali, shi ba wai ta zancen mata yake ba, a wata buƙata ce take sa yana bibiyan mutane. To irin waɗannan su ne ake zance. Aw tifli alladhina lam yadhharu ala auratin nisa, ko kuma 'yan yara waɗanda ba su iya tsinkayo wato al'auran mata, ma'ana su ba su iya bambance sha'anin mata saboda yarintarsu. To waɗannan su ne ake zance alladhina lam yadhharu ala auratin nisa. Wala yadribna bi arjulihinna, kuma kar su ɗora bubbuga ƙawahuwansu. A nan ƙarshen wannan ayat Allah ya hana mata aikata irin aiki na jahiliya. A lokacin jahiliya mata idan suka yi kwalliya suka wuce gungun maza, suka ga kamar ba a gane su ba, to suna da wasu 'yan kacau-kacau da suke sanyawa ga ƙawahuwa. Kawai sai su bubbuga ƙahuwansu, da sun bubbuga sai ƙarahunan su yi ƙara kacau-kacau, da sun yi ƙara yanzu ta samarin da ke zazzaune sai su waiwayo, sai su kalle su, sai su yi yarki. To dama abin da suke nema kenan. To shine Allah ya hana wannan. To kuma ka san kowane zamani da irin salon shi. Yanzu wasu ba wai wasu abubuwa suke bubbugawa ba. Wata za ga ana tahiya lahiya lahiya, sai lokacin da ta kawo gungun inda maza suke zaune, kawai sai ga ta yi tsaye tana kwala ma abinci ta kira, ke wancan baki tahiya, ni tahiya ta zan yi. To wannan kiɗamin da take burinta da take yi don sauran mazan su kaɗo hankalinsu ne su kalle ta. Ita ma tana da zunubi irin wanda yanda waɗannan ke bubbuga ɗan kacau-kacau don a waiwayo. Akwai salo iri-iri. Akwai salo iri-iri. Daga cikin salon kenan wasu za ta sai ta kawo daidai inda maza suke, za ka yi wanta tako haba. To ba ita take nihi ba su tako. Yanzu kawai ɗaga murya ne ta yi dan a ji muryanta, a kallo ta, a ga wace ce ita, ko kuma a kalli shigan da ta yi da tauhayin da ta sanyo. Wata kuma sai ta kawo daidai wajen za ta tsaya tana wani gyare-gyare ko tana bincikar saƙo ɗinta ko wani abu. To dukkanin shi ya shiga cikin irin wannan kalan wanda aya ta hana. Don haka Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna, kar mata su dora bubbuga ƙahuwansu ga ƙasa, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, dan dai a san abin da suke ɓoyewa na kwalliyansu. Sun yi kwalliya sun ɓoye ba wanda ya gani, to dan a gano a gane su sai su bubbuga ƙahuwansu. Allah ya ce kar su aikata haka. Wa tubu ila Allah jami'an, sai Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, ayyuhal mu'minun, ya ku masu imani, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabauta. Na'am.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم.
Wa ankihul ayama, kuma ku aurar da marasa aure, minkum, daga cikinku, wasalihina, da mutanen kirki, min ibadikum, daga cikin wato bayinku, wa ima'ikum, da kuyangunku mata. In yakunu fuqara, in sun kasance talakawa, yughnihimullahu min fadli, to Allah zai wadatar da su daga falalan shi. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne masani. Allah ta'ala yake cewa wa ankihul ayama, ku aurar da marasa aure. A ayan nan tana kwadaitar da waɗanda ba su da aure ku ɗora aurar da su.
Shine abin da ayat take kwaɗai, domin al'ayama jam'i ne na al'ayyim. Al'ayyim shine mara aure, ko namiji ko mace. Ana cewa rajulun ayyimun ko imra'atun ayyimun, mara aure. To Allah ya ce ku aurar da waɗanda ba su da aure, minkum, daga cikinku kenan, ku al'umman musulmai. Wanda ya nuna kenan aurar da marasa aure bin umarnin Allah ne. Duk wanda yake da yalwan da zai taimaka ma wanda ba su da aure, ya sa wato ya kama masu samu su yi aure, wannan daidai ne. Bayan mutum kana iya kama ma wani aure kuma ka dawo kana bin huɗu ba shedan, yau yanzu in na taimaka mai na bashi sadakin ya aure, to wa zai ci da mai matai? A'a, ba a saka wannan lissafin ba. Idan dai ka tabbatar da yana da buƙatar aure kuma ya kai zanen aure, aurar da shi. Wa ankihul ayama minkum was-salihina, sai Allah ya ce kuma ku aurar da salihai. Haka nan sai aka ware salihai dan a nuna zama na ƙwarai yana da kyau ko? Mutanen kirki, min ibadikum wa ima'ikum, na daga wato bayan ku waɗanda kuka mallaka da kuma ku yangunku mata. Haga sai Allah ya kawo zancen talauci ko? Ya ce in yakunu fuqara, idan sun kasance talakawa ne, to kar ku damu, kar talaucin su ya hana ku ku aurar da su. A'a, yughnihimullahu, Allah ne zai wadatar da su, min fadlihi, daga cikin falalan shi. Yasa Abdullahi ibn Mas'ud ya buga hujja da wannan aya, ya ce aure ɗaya ne daga cikin hanyoyin da Allah yake ma mutum buɗi dalilin shi. Duk mutumin da ya aure, Allah yana mai buɗi dalilin aure. Kuma akwai hadisi, duk da hadisin yana da rauni, wanda yake cewa akwai mutane guda uku wannan haƙƙi ne ga Allah sai ya taimake su. To ciki sai aka zano da mutumin da ya aure don neman ya kame kanshi, to wannan Allah zai taimake shi. Kuma ko a rayuwa haka ya sha faruwa, mutum kana ganin abincin ci yana mai wahala, amma idan aka samu aka lallaba ya aure, to yanzu kai da kuke faman abincin ci tare sai ka dawo kana neman ka je gidan shi ka ciyo, saboda aure rihin asiri ne. To kaga wannan aya ta yi ishara akan cewa duk wanda ya aure Allah ta'ala yana mai buɗi, saboda idan da Allah yana baka abincinka naka na kai kadai, to yanzu in kai aure sai Allah ya dora baka hadda na wanda kake ɗaukan nauyin su. Kuma saboda ciyarwar da kake ma iyalinka, saboda haka shi ma Allah sai ta buɗe maka. Dama kullum Allah yana ma mutum sakayya da irin aikin shi, tunda kai baka gajiyawa, in dai ka samu zaka ba da, to sai Allah ya ta baka shi ma. Kuma ka karanta a suratul Talaq, lokacin da Allah ya zancen ciyarwa sai ya ce li yunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mai yalwa ya ciyar daga cikin yalwan shi, wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma Allah ya kuntata arziki gare shi, shi baya da ƙarfi, falyunfiq mimma atahu Allah, to ya ciyar daga cikin ɗan abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya ɗora ma rai ɗawainiyar ciyarwa sai iya abin da ya bata. Sai ya ce sayaj'alullahu ba'da usri yusra, kuma da sannu Allah zai kawo sauƙi bayan tsanani. Yana Allah ya nuna cewa wato wanda yake ciyar da iyalin shi, ko da yana cikin kunci, to ya ci gaba da ƙoƙari yana ɗan ba da ɗan abin da ke gare shi. Wannan kuma dole ne dukkanin mata su fahimta cewa Allah fa bai ɗora ma namiji ciyarwa ba sai abin da ke gare shi. Wala tajudu yadun illa bima tajidu, hannu ba zai kyauta ba sai abin da yake da. Da haka idan wane yana da ikon ya ciyar da gidan shi jikka 10 a wuni, shi kuma wane jikka guda ke da ikon ya ciyar da gidan shi, dukkan su daidai suka yi, kuma kowa ya yi abin da Allah ya mai umarni. Idan wane yana da ƙarhin da gidan shi za a yi hidima a yi shagali, to ba ya yiwuwa shi kuma wanda baya da wannan ƙarhin ya zama tilas a kan shi. Ko Bahaushe cewa baki da gashin wance, to ba za ki ce ba kuma sai kin kitso irin na wance. Ba kowa na ciyar da gidan shi ne gwalgwadon matsayin da Allah ya aje shi, kamar yadda ayar Qur'ani ta faɗi cewa mai yalwa ya ciyar gwalgwadon yalwar shi, wanda kuma Allah ya kuntata arziki gare shi to ya ciyar daga cikin abin da Allah ya bashi. Na'am, sai ce wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, ma'ana wasi'ul judi, mai yalwar kyauta ne, saboda haka zai yalwata ma wanda ya yi aure. Alimun, Allah masani ne, ya san wato na ƙwarai, ya san na banza, ya san waɗanda suka cancanci ya dafa masu, ya taimake su, ya kama masu. Za mu tsaya nan, abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu.
Eh, akwai tambayoyi ma.
Bismillah.
Bayan sallama ya ce, malam, dan Allah ku yi ƙarin.